Wani al'amari ka zo min da shi wanda zai ƙayatar da ni? Ranka shi dare, yanzu zaka ji bayani. Kana shiga YouTube a akwatin nema zaka shigar da AU Mafara TV, sai ka danna madannin nema. Kana shiga zaka danna madannin subscribe, sai kuma ka danna hatimin ƙararrawa ta yadda ana ɗora sabon abu zaka gani. Daga nan fa sai kallo kyauta. Kama daga shirye-shiryen barkwanci da nishadi zuwa fina-finan ban dariya na da.
Wallahi ba zan asara a banza ba. Za ki san wa kika taɓa. Kin taɓa wanda kika taɓo Allah. Ba banza ba. Duk abin da ya same ki ni ne. Kin taɓa ɗan tsubbu. Za ki ga yadda ake makaru. Kin taɓa ɗan asiri.
Zuwa waƙoƙi.
Rana ta masoya in ta zo zan nuna ta wa soyayya.
Ga fina-finan Hausa.
Me yasa kake guduna? Ka tafi baka faɗa mini ba, ka dawo ma baka sanar da ni ba. Me ka
Dakata da Allah. Waye ma ya faɗa miki cewa na dawo kuma ina nan wurin?
Gajerun wasannin barkwanci.
Wai wannan mayafin da kike ji ne kike sallah kika kuma kunso shi a cikin ki.
Yo ai mai gida wannan ciki ne.
Cikin me?
Ciki na haihuwa.
A'a, to Allah in hauka ciki ki daina da Rasulullahi. Jiya jiya na faka auren.
Mai gida jiyan fa.
Da yake aunan wa ake a kasuwarin nan, a kasuwarin mu na auren ka miki.
Duk wannan tarin nishadi yana nan a sankame a tashar YouTube ta AU Mafara TV. Kwantaya ba gaugautawa.
Wannan garin fa nake ga gaba ki ɗaya fa ya cuta gaba ɗaya. Na ma rasa ma me ma ya kamata ma ni yanzu na yi. Kowace hanya ta riga ta ma toshe ma.
Kai mutumi na.
Haka ya kamata.
Ne amale tafiya nan. Kai ma ga wannan naka.
Maza.
Ake ciki ne.
Normal wallahi.
Dan za ku da mun man. Ka san irin wannan abin. Ina da ɗan gejin area ke.
A abokina kwana biyu mana.
Ka san bura ubar da aka yi? Wallahi ne samu kwanan nan dan bura uba. Aka na ringa tattaro kan wayoyin mutane da gwanda zan zaro ka kaba mai ita. Kwace in canjin sa, rufe sa aljuna. Ban da wannan ba abin da nake yan kwanakin nan. Ga wanda sabala na ta ringa zuwa wayoyin mutane fa. Inda ka san na ba su ajiya. Ka san da kake zo kake rabon sarka a kasuwa. Aka fa na ringa zuwa ina ɗaf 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 ina ce wayoyin mutane. Ba ruwana. A banza na ringa samun su fa. Ni yanzu ma wani abu da baka sani ba, na ji na samu wani tunkwararren tsohon nan kakan nan wannan kawun nan na Allah ne na je na faɗa mai na buga mai wannan.
Eh, na gane, na gane shi. Eh.
Lalle lalle sai ci zai ɗauko kuɗin gado na ya bani. Wallahi dan in bai ban ba ka dan ba sai in taka kamar agwagwa a nan in yanka yi shege nake. Na rantsi da Allah. Ni ba ganin na ba ko? Wallahi talla ba na gurin abun kunya gaba na bashi ba baya ba. Dan da ba na bayar kin ya cin mu hakan yanzu ko mai ma ya samu kawai yaki halaka yaki haram.
Me a cikin kaje in ku je lahira fa jahannamin da za a saka ba wai dindindin zaka nuna kamar nitan za a yi ma fa. Ana sa kai a wuta, ana sa kai a wuta. Ba haka ba ne? To ya kan ku kulle. A ga na ba har yanzu ban gama yadda da rayuwar talauci ba. Ako duk kuɗin da ya zo kawai shine muradi na yanzu. Kaji yanda aka yi. Din ne yanzu ma ni nan gaba gaba in na karɓi kuɗaɗen nan zan je can wata hanya nan Trophy, hanyar Burkina Faso. Dan aboki na Baushe na Muraɗin nan muka waya da shi. Wayan masara suka yi na same ta. In muka je can akwai wani daji da 'yan Mali suke shiga suke buga da kalla. Za mu je kawai mu ji wani abin inji. So duk masu kuɗin duk sai musu yankan rago mun karɓar canjin siyasa. In ba ka ba shege nake. Ai, na kuɗin far gaske za mu yi shi fa. In kuma za ku ba ni zan yi. Yawwa. Kawai shine magana ta. Daga nan na sa kan magana ta. Amma ji in faɗa muku ku waye gari ku ji an ce ba na ƙasar gaba ɗaya. Ba na ƙasar gaba ɗaya ku ce wai ko ina ne ina ko na ɓata ne. A ina nan. Mun tafi Trophy, a nan za mu je, a nan za a buga harƙalla kuma.
Ta. Gaskiya abokina, abin da kai baka kyauta ba.
Kai shi samun jayi, samun jayi, samun jayi. Ni za kalli kamar naka ce abin da bai kyauta ba. Menene rashin kyauta?
Gaskiya baka kyauta ba abokina.
To babana. Kai tsugunna kai mun wa'azi ko ka rufe ni da duka.
A'a, ba can haka ba ne ba ai. Ba can haka ba ne ba.
Ha to ba kake so ba? Ba kake so ba?
Ka je ka samu ƙanin mahaifinka, ka je ka samu ka gaggaya mun magana akan maganar gado.
A to shi ya haife ni ne? A to shi ya haife ni ne? Eh, kurin shi ya haife ni na ruwa na.
Gaskiya abokina, har ga gaskiya abokina, mu baka yi halin mu ba abokina.
A ai ba ciki da muka fito ba. Eh, ba ciki da muka fito ba.
Ka je ka samu ƙanin mahaifinka ka tsaya kai mun magana ka ce mun wai kai ba gadon ka, kuɗin gado tasiri yake yi.
A sai gano wannan inji zan je in siya trophy.
Tasiri yake kuɗin gado? Eh.
Kawai in za in zai bi ka biyo harka ta ka in ba ka biyo ba kawai. Daga yau ni ga ganin nan ban damu da kai ba ka damu da ni ba, sai in sa almakashi in datsa ke zumuncin cike tsakanin ni da kai.
Gaskiya abokina da akwai matsala, tafiya mu gaskiya ba ta ɗaya ba abokina. Gaskiya ba ta ɗaya ba.
Sai za ka ji ko kai mahaifina ne fa.
Duk wanda zai ci zarafin duk wanda zai ci zarafin duk wanda zai ci zarafin ƙanin mahaifinsa, to gaskiya da akwai matsala.
To ka gano ta. Kaga Allah ka bata mu rai Allah. Kawai bara in ta in tafiya ta. Kawai dama zuwa yin mu dan gida tunda kuma na ga kawo mun wata kai. Za ka kawo mun wata SN ayoyi ka fassara mun yan ta tafi in ba ko rediyo ba na ji baranta na in ji abin da zai tayar mun da hankali. Yauwa.
To shikenan abokina, ni dai shawara zan ba kuma kana kuma baka so.
Shine kawai. Yawa eh eh na ji.
Sauka lafiya.
A suka ce ba zan sauka ba in Allah su ya yarda.
Da wai abokina, wannan kuma shine a yake a matsayin ɗanka?
Abokina ne wannan.
Ok, abokinka ne kuma halayyarsa kenan? Abin da ya kamata ka riƙa ba shi shawara akan abubuwan da zai da wanda ya kamata da wanda bai kamata ba. Amma irin wannan, ai kawai abokina, irin wannan ai bari za ka yi, kai ka tsaya kana ɓata lokacin ka. Barinsa ake duniya ta bi da su.
Gaskiya ne wannan maganar ka, kuma na yarda da ita.
So in yi in samu in sayo miki da ƙaryar wayan nan. Kin san ta? Blackberry, Blackberry Allah. Ko in sayo miki wannan BC BC ƙatotuwan nan. Ki rinka shatin. Allah in rinka ganin ki a online. Mu rinka magana da ke kamar lokacin nan ma sai da muka magana da ɗan Amerika ɗan Indiya ɗin nan. La ilaha illallah. Kawai ka zo ka da ke ta. Ye? Ni da ka dake ta ba gwada ka dake ni ba. Da ni da ka daki wannan ba gwanda ka dake ni ba wallahi tallahi.
Kai, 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 kai jinnu jinnu, ni da kai karta san karni.
Eh? Eh? Haka ne.
Ko ba gane ba, ba na son ɗaga wani ya ji.
Eh. Ni na daina yanzu wallahi na daina wallahi.
Saboda idan ana cin ɓaure ba a tona cikinsa.
Kadan an so.
Kana ji na?
Eh.
In da gaske kake, ka je ka gaya magabatanka su zo a yi magana.
Eh. Na shirya mana zan turo. Allah zan turo. Kamar mutane nawa zan turo.
Yi nan,
Da zan kai min duk abin da ke
na fi ka rashin hankali, ni kuka bulukiya ce a kaina. Duk wani aljani da ka sani wanda ya gawurta yana kaina, ya san na san shi. Bugawa muke ni da su, su faɗa in faɗa. Ni da in tsiyata ta tashi nake tafiya in je in kwana a gindin kuka. In an so tsiya har makabarta ake tura ni, ba zan bayyana muku me nake.
Giru, na ji abin da kake faɗa. To magana dai ta gaskiya, yaron nan ni addu'a kawai dace a mai. Dan ni na gaya mai ba ni ba shi. Kuma kuɗin gadon sa na ɗauka na bashi. Ko ma me zai je yi da su? Falilahi hamdu, ni tunda rai na ɗauki kuɗi na bai. Yaron ya zo ya dinga min rashin kunya a cikin gidana. Har yake ƙoƙarin ma wai sai ya ƙona gidana. Tunda ai wai mahaifinsa shi ya ban gidan nan. Ya hanyar sa in hanya ta.
Gaskiya ne.
Amma saboda yadda ka zo ka nuna cewa in yi haƙuri komai ya wuce. Don haka abin da nake so a matsayin ku na abokanan shi, ku za ku na bayi shawara akan ya rage wa'annan abubuwan sai da ba su da wani amfani.
Gaskiya ne. Ƙwarai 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 da gaske.
Ƙarshe ɗan cikinka ko ɗan ƙaramin yaro shi zai zo ya wulaƙanta ka a cikin wannan abu.
Gaskiya ne wannan.
Na mai wa'azi, na mai wa'azi yaƙi. Me yake so in ce mai? Me to shi ne kawai.
Sai dai addu'a.
Don haka ni yanzu ba zan iya ce maka ba, na rabu da shi. Ba ni ba shi. Ba ni ba shi. Da zan iya cewa
Wallahi babu kuɗin nan. Ba kuɗi, kuɗi sun wuce. Ba kuɗi wallahi.
kai da Allah isa. Kai da Allah isa ne. Kai ciwo ta magana banza.
Ya ji ya gamu da Ba ka ba shi kuɗin ba?
To kuɗi ya gudu, tantabara ne shi?
Babu kuɗin nan. Babu kuɗin nan.
Bacewa suka
Waye sani sun ƙwace kuɗin, sun ƙwace kuɗin.
Ya ji ya gamu da wanda ya fisa iya da mulki sun ƙwace kuɗin.
Sun ƙwace kuɗin wallahi, wallahi babu kuɗin nan. Wallahi kuɗin nan sun wuce.
kai ya isa.
Wallahi sun ƙwace mu. Wallahi sun ƙwace mu.
Barayi ne ko 'yan sanda ko sojoji.
Wallahi ban san su ba. Babu kuɗin nan wallahi sun kare, wallahi an dabe su.
Ya ji an
Ina suka kuɗin nan wallahi ban ga su ba.
Kai da Allah can kaka zo ka dame ni.
Wallahi ban ga kuɗin nan ba. Sun fi ni ƙarfi sun ƙwace.
ɗan uwansa ne ɗan daba sai ƙwace kuɗi dama
Wallahi ban san su ba.
Alhamdulillah.
Wallahi ban san su ba. Wallahi ban san su ba.
Dan uban gurin nan ɗan iska yake.
Wallahi ban san su ba.
Kaga yanzu ni bara in shiga gida sai da ina so in kai malam dare wani rubutu.
sai dai addu'a.
In ya so sai zan neme ka.
To shikenan.
To shikenan.
To shikenan ba wani.
A gaida gida Sakir. Dan iska ai su ne munafukai, ku kuka zuga yi la'anannun duniya.
Kai ya aka yi? Eh? Baban su yana nan. Godiya nake. Kana da 20 baka 30?
Salamu alaikum.
Wa alaikis salam. Hai. Kina burge ni. Dan matso daga nan mana. Wai ke sai ki rinka baya baya, ki rinka baya baya. Ba daɗin haka nake ji ba fa ni fa. Kina ji na? Abin da nake so da ke shine, me yake sawa kwata-kwata idan na je ƙofar gidanku ba na samun kwanciyar hankali?
Kai, ni ko daɗi, ni ba za wallahi ya cika tsanani ne, shi ba haka yake, yana da faɗa sosai.
To irin wannan shi yake janyo wa yara su fanɗare. Dan yanzu ka takura masa ba zai ga gari ba, sai ya fanɗare ma. An taɓa haka a rayuwa? Duk ɗan matan nan da kike ganin su yanzu a garin nan kewayawa suke su ga gari. Sun sweet ɗin nan zuwa suke, arabin sweet ɗin nan zuwa suke, magabanas ɗin nan zuwa suke.
Allah.
Allah! To ke haka za ki zauna a loko kullum a dunkule, ayi ba ke.
To amma fa ni gaskiya ba zan je ba saboda babana yana da tsanani sosai fa. Gaskiya ni ba zan je ba.
Dubara shine in an jima da daddare mu fita.
Allah.
Ƙwarai kuwa.
To ni ban ma san yadda zan in fita daga gida ba saboda ana bani tsaro sosai fa.
Wayan nan ma ni amma yanda za mu yaron nan da na aika da ya zo gidanku ya ce akwai magi, to kawai ki ɗau hannu. Kin gane? Wannan magi na ne. Kin gane?
Okay. Haka ne fa. Hakan za a yi. Kai ma fa ka kawo shawara.
Bari ki gani. Saboda ita rayuwa da kike ganinta sai da alheri. Sai da alheri rayuwa. Ina ji na, ki karɓa ki sa musu albarka wan sis ne.
To shi kuma cikon 400.
Irin ku ne mata in miji ya ka abu ba kwa godewa, ku riƙa godewa Allah, sai Allah ya ba ku abin da ya fi haka.
Au haka ma za ka ce?
To ƙasa akwai kuɗi ne?
To shi kenan ba damuwa.
Yanzu mata duk wacce bata kai zuciyarta nesa ba rigima za a riƙa yi da mazaje.
Na gode.
An dunkula kuɗi, ya zo ya riski Najeriya ba irin da ba, an kwashe komai.
To, na gode.
Eh, ki je za mu haɗu.
To ba damuwa. Sai ka aiko.
To, yau ina kuɗi suke a Najeriya?
Sai mun haɗu.
Shi ya ɗauka irin ƙasar irin da ce, bai san ƴan wawa sun wawashe ba. Ya ce dai a da da kuɗi, wanda ya ci ya da da su. In ma mutum ya sai filaye ya yi gine-gine ya tarwatsa kuɗi, to a dawo da su. In ba haka ba ya ce an share gidan yari. Tunda dama ni kwandala ba wani ɗan siyasa da ya taɓa ban barantana.
Har sa mu ake mu je mu banga siyasa ba wani.
Amma da na tattaro kuɗin sai ga hanyar na ba sai ga na sai kuɗin nan. Tau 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 tau. Kai, wannan kamar jaka 10. A yanzu abin da za a kuɗi ne idan na haɗa zan je bakin gowar ɗan ita in ci ba sai in shiga burkin ba. Dariya ka tana ban dariya wallahi.
Abin da yasa ka ga na ɗan tsugunna.
Eh.
Ka san da yake zaka fi gane abin da nake cewa.
Kwarai kuwa.
Ni da kai sai Allah.
Gaskiya ne.
Kuma ina so na baka shawara ka gaya maƙocinka, Malam Lado.
Alhaji Lado ba?
Alhaji Lado.
Yawwa.
Babu wanda yake da kyakkyawar alaƙa da kuma kyakkyawan kusanci a garin nan sama da kai.
Gaskiya ne.
Dangane da Malam Alhaji Lado. To dan girman Allah ka ba shi shawara. Duk da dai addu'a usaiful mumini, ita addu'a ta kubun mumini ce, ana ta daidai gwargwado a garin nan. Duk mai ƙaunarsa. To amma dan Allah ka rinka ba shi shawara. Domin ta yi daga daga fa na ƙure ka sha kashi fa.
A wannan kayi sara da mutum akai. Insha Allahu Malam Lado muna yi iya ƙoƙari ba dare ba rana. Kawai Malam Lado ƙwaƙwalwa ne da ƙasa kwakwalwar jaki. Mutum ne ba mai ɗaukar shawara ba, amma sai dai abu guda ne mu tiya shi da addu'a. Yawa ba yin mu ba ne. Idan sai mumuni. Yawa addu'a ya takwabin mumuni.
Na zo da shawara, ka zo da taka. Idan muka yi ta taya shi da addu'a muka ga abin baya shiga kunnensa, sai mu yi ƙarfin hali mu sami itacen marke, mu samu daidai kan kwanar gidan surukansu. Sai ka rarrako mishin kela masa itace.
Mu buge shi.
Sai ya karye ko kwana ka kela masa itace.
Bau! A bazar da shi.
A bazar da shi. To wataƙil idan ya ji wannan wahala, ya kwanta a gadon asibiti 'yan kwabbansa suka yi ƙar, to in Allah da zaka ga ya daina.
Ka gansa a ƙasa. Insha Allah za a ci gaba.
Wallahi telan ka iya burge. Wallahi ɗinka ɗinken ka suna burge ni wallahi.
Ai telan.
Allah telan ka iya burge ni.
Dan ma bai ɗinka wandon, dan ma ba ga wandon ba.
Ka san da aikin jarida nake yi da Allah sanna da alaƙa da Ali Ahmad Getso ko Ahmad Idi Sumaila. Allah na hira da kai akan 'yan rigar nan. Wani lokaci in na kalli 'yan rigar nan taka sai na ga kamar an sa wa kunkuru za ta zauna.
Ina kunkuru? Mutum ne aka sa ba kunkuru ba.
Allah.
Ya za a sa kunkuru rigar mutum?
Kuma gashi bata zamewa daga kafaɗa.
Ina za ta zame.
In Allah ya taso da yara 'yan cakwai-cakwai su ma sai su sa.
Barin ma ya ɗinka min wando.
Kuma kai ba abin da ya dame ka wallahi.
Ai Alhaji Lado baya jin shawara ne. Sai dai mu taya shi da addu'a Za mu ci gaba ba za mu daina ba.
Dan Allah ka ce ba shi shawara.
Za mu ci gaba kuma da yi addu'a Allah ka shirya mana shi.
To ake haɗa masa da addu'a.
Yawa addu'ar ma shi ne gaba.
Saboda duk ranar da ta yi tsamari fa, ebo ta rigimar fa sai ta.
Wallahi sun ƙwace kuɗin. Ba kuɗin nan fa. Wallahi sun ƙwace kuɗin. Wallahi ba kuɗin nan sun ƙwace wallahi. Wallahi sun ƙwace. Sun ƙwace kuɗin. Sun ƙwace kuɗin.
Ba ci ake ku ba gurin nan.
Sun ƙwace kuɗin wallahi. Wallahi sun ƙwace kuɗin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ka ga yadda ka mai da rayuwarka ko?
Wallahi na sare shi. Na sare shi wallahi.
Magana iyaye.
Wallahi na sare shi.
To fa ba zai taba ganin albarka. Yanzu ga abin da rayuwa.
Ina son ki, ba zan iya rabuwa da ke ba.
Ai ba zancen so tsakanina da kai. Ko kunya baka ji ba, kalli ƙwayar idanuwa na ka ce kana so na?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru?
Na kaman kana kuka ne.
Me yake damun ki ne nuna? Wannan ina hauka ne haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya kake yin ashar?
Wata irin tafiya ce mai kama da ribar kafa, wai da kura ta tsinci kwado. Idan ka ji labarinsa, kai ka san irin likitocin nan ne da suka ja da Ahmadun Gaya. Tun da gadai ilimin, amma babu natsuwa. Likita, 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 likita.
Maimuna, Maimuna, me same ki? Me same ki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Likita daga kamfanin Ajifafa Movie Ton Nigeria Limited.
A nan fa ga jariri ba.
Wai me yasa kake yin abu ne kamar wanda aljinu suka shafe shi? In mana kana abu kamar aljinu sun shafe ka.
Babu wani maganar aljanu, ni na ji mai ji fa.
Ke da nace ki kawo min abinci, sai ki kawo min wuƙa, me kike nufi da haka?
Ina nufin ka ɗauka ka kashe.
Ban gane tsohon dare ba. Ka fito rana tsakan ka ce min tsohon dare.
Rana tsaka? Kada ka raina mutane hankali. Ka kalli dare anan ka ce mana rana.
Sannan azahar fa na fito yi. Rana tsaka ka ce min ban san rainin hankali don girman Allah.
Likita. Shiryawa Abdullahi Ajifafa, jagoran shiri Yazid D Ajifafa, ɗaukar nauyi Abdullahi Ajifafa, ba da umarni Ibrahim Bala.
Ni na san abin da yake damun ka, saboda ni kaɗai nake ganin wannan tashin hankalin ba tare da kowa ya gani ba, don haka akwai abin da yake damun ka.
Ko kuma ke da ke maganan akwai abin da yake damun ki ba?
Ko kunya ba kya ji.
Amma ke kuwa Allah ya tsine miki albarka.
Kai ka gama, don uwa da uba ma sun yi.
Tsohuwar karuwa tatacciya.
Sunana kenan, don in ba haka kika ce ba, a unguwarmu ba a gane.
Nuna, abin jini ne ai.
Jini kuma? Wani irin jini?
Eh mana, ba ta gani gashi kina ganin jini ne?
Ruwa ne ba jini ba ne, ka sha.
Jini ne wallahi.
Likita, likita.
Ye kuwa masu zaman kansu wa gurguwa, makauniya, mai ido, doguwa, gajeriya, tsaka-tsaki, kowace ta fito.
Husaina Ali Media Production ki gabatar muku da Sama ta Ƙas.
Ba ta ibedi, ba ta sani giwa, ba ta sanya olu, ga ta nan dai.
Nan gidan ko rediyo ba ma ji, in kin ga an kunna rediyo to ban mali za a ji.
Sai dai ka zaɓa ko ni ko ita.
Sun fetsare idanuwansu, sun ƙi Allah, sun ƙi annabi, haka kuma sun juya wa iyayensu baya. Sun baje kolinsu a harkar dandi, ba sa ji, ba sa gani, karuwanci shine sana'arsu.
Na yi miki alƙawarin amma zan aure ki.
Ya aure ki ko ya ɓata miki lokaci?
Kar ka yadda ka haɗa zuri'a da Fadima.
To lalle ka cika maƙiyina na dindindin da alannan Allah makiri.
Me zaki wa namijin bariki kuka?
Iyaye da kakanni mun huɗu an taɓa samun karo a ciki?
Duk kuɗin da gwamnati za ta samu a mai, kaga ta ce kar a fito sati 2. To wallahi tallahi wannan abun ya zama is very dangerous level immature baby in the house, so anything can happen.
Sama ta Ƙas. Ɗantani shine wakilin shaidan a tsakaninsu.
Duk wacce ta yi na ɗaya zan ba ta ₦1000.
Mandiya ita ce uwar karuwai, ita ma ta ƙi Allah ta ƙi annaba, halakar da 'ya'yan mutane kawai take.
Wannan kaɗan ne, da daddare zai zo ya ɗauke ki.
Ku tafi.
Ki Allah yi wa mutane shiru.
500 ce. Ni za ki wa fari?
To me zan yi ma da kai ne?
Turka-turka ce tsakanin makoma daga duniya zuwa lahira, sama ta ƙas, wuta zuwa aljanna, sama ta ƙas, zaman aure don raya sunnar shugabanmu Annabi Muhammadu, ko kuwa tattara kaya zuwa fadar shedan.
Madalli ɗangarwa ya zo saukewa daga kallonsa, ɗangarwa ya ce na raina sa.
Tun kan haife ka Abubakar Gumi ke mana wa'azi.
In na mutu zan rataye a wuyan ki mandiya, ba na shan sigari.
Ki duba duban Allah ki koma gida.
Ya za mu ci maganan magabata ba za a gan mu a nan ba.
Shiryawa Abba E Kamfa, ɗaukar nauyi Mustapha Yalo, mataimakin mai ba da umarni Kamsu Sumati, ba da umarni Husaina Ali Muhammad.
Ka je ka tambaya ka ji gidajen giyar da suke nan gurin ni in mu muka je ba kwalba ake aje mana ba, bututu ake zara mana a tankin gidan giyar. Mu sha mi da
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lallai yau a cikin gidan nan akwai jaraba ɗan gari. Tun kuna yin barikin 500 kuka da kuna yin barikin 1000, tun kuna yin barikin ku a lungu ta zo kuka shigo da barikin ku nan ta kan kama. To yanzu abin alfahari ya zo, bariki ta koma Abuja. Duk abin da aka baku zaki kasa uku, zaki ba wa mandiya kashi ɗaya, sannan kuma za ku bani kashi ɗaya, zaki ɗau kashi ɗaya. Duk garin nan ba mai gaya mun in ci in ba Rarara ba. Ba Kamilu koko ba Kamilu don rashin mutunci. Ni na ni ba rashin mutunci. Zo nan, zo nan. Wallahi sai ne miki rashin mutunci. Kuma ki ba da kuɗin da kike na nan gidan.
Sama ta ƙas yana nan fitowa.